A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dangance da bincike akan rayuwa da ake kawo wa 'yan uwa almajirai. Abin da ya kamata ɗan uwa ka fahimta, duk mutumin da ya zo ya ce ka mai bincike akan kasuwancin shi ko wani al'amarin shi na rayuwa, ko wani dai abu. A yayin da ka zuba ƙasarka, ka sani komai komai kafin ya yi magana sai gidan ɗaya ya fara magana. Gidan ɗaya shine sarki, domin me? Shine yake wakiltar wanda ya zo maka da tambaya. In ma hukuncin haɗin gida kake bi, in ma kuma tafiyar taurari. Misali, in ma a ce ka ɗau ma'in ma'i, ko kuma a ce ka haɗa 1 da 5 kaza da kaza ka haɗa. To duk dai ka sani ko ya za ka yi wannan gidan ɗayan sai ka fara kallon shi. Saboda ai shi ne sarki a ƙasar. Ka ga yaya sa'idantakar shi, shin sa'idi ne ya sauka ko nahisi ko muntajizi. Yana da kyau a ringa duba haka. Sannan bayan haka, idan akan buƙata ce, yana da kyau ka ringa neman maɗalubinka. Saboda maɗalubi yana taka muhimmiyar rawa ta yanda za ka ce wa mutum za a samu abu sai ka ga kuma ba a samu ba. Sannan abu na gaba, yana da kyau ka ringa duba ittisali. Abu biyun nan suna da matuƙar muhimmanci a cikin ƙasa. Sai na gaba shine infisali. Saboda in ma baka duba shi ba, mai yiwuwa in ya riga ittisali zuwa, to sai ka ga wani abu ya zo ya ɗan gitta. Amma in dai ittisali da maɗalubi sun zo kuma sun yi kyakkyawar tafiya, wannan duka babu damuwa. Kuma insha Allahu, kamar yadda muke kawo karatukan ramli, za a ci gaba da kawo su kamar yadda 'yan uwa suke buƙata da izinin Allah.